Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cakwakiya na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ranshi ne ya ƙara ɓaci da ya tuno yadda suka yi da mahaifinsa, tsaki kawai yake yi babu adadi. Haka ya janyo wasu files ya fara aiki, ranshi a matuƙar ɓace. Binafa ta yi mugun gajiya, haka ta fito harabar makarantar tana tafiya. Kana kallon ta ka san a gajiye take. Malam Mahbub ne ya taho. Ganin Binafa a hanyar ya sa shi canza wata. Ran shi sam babu daɗi, kamar shi yanzu a ce mace yake shakka. Haka ya tafi inda za shi yana maganar zuci, yanzu wannan abin kunyar shi ne a ce ɗalibansa su ji. Binafa kuwa abin ba ƙaramin mamaki ya bata ba. Sakin baki tai tana kallon shi har sai da ta ga ya ƙule mata. Dariya abin ya bata, ta ce duk wanda ya tuba don wuya ba lada. Dariya tai ta kama hanya ta tafi. Tana ƙoƙarin fita ne sai ga motar Ahmad ta danno kai. Da mamaki take kallon sa, murmushi shimfiɗe a fuskarta. Fakin yayi ya ƙaraso inda take, ya ce sai ina. Da mamaki take kallon sa, murmushi shimfiɗe a fuskarta. Fakin yayi ya ƙaraso inda take, ya ce sai ina. Rausayar da kanta tai ta ce na fito ne na tsaya a titi na ga ta ina bugun zuciyar tawa zai fito. Murmushi Ahmad ya ce mu je ko? Ƙarasawa suka yi wajen motar, ya buɗe mata ta shiga, shi ma zagayowa ya shiga ya ce yau dai za ki ga su Inno ko hankalinki ya kwanta. Murmushi ta mai yayin da ruwan hawaye suka cika a idonta ta ce wallahi ya Ahmad, soyayyar su Inno a jinina take. Duk da Inno bata shayar da ni ba, amma ina jin ta tamkar ita ce ta haife ni. Ban so aka yanke musu wannan hukunci mai tsauri ba. Ta ƙarashe faɗa hawaye na gangarowa daga kuncinta. Ahmad kafe ta yi da fararen idanunsa sannan ta lumshe su. Hannunsa ya sa ya share mata hawayen, cikin sanyin murya ya ce kar ki damu, insha Allahu za su fito nan ba da daɗewa ba, amma sai mun yi aure. Domin ina tsoron Baffa kar ya fito ya ce dole ke zai aura. Ya ƙarashe faɗa ta sigar zolaya, murmushi ne ya suɓuce mata, kallon shi sai ta ce mu je. Ba musu ya tada motar suka tafi sai gidan yari. Kasancewar Ahmad babba ne ya sa ba su ci wahalar ganin su Baffa ba. Binafa tun da ta yi tozali da Inno da Baffa ta hau yin kuka. Ganin yadda suka lalace lokaci guda kamar ba su ba. Sun yi duhu ba ɗan ƙarami ba. Binafa cikin muryar kuka ta ce don Allah ku yafe min. Wallahi ba da son raina haka ta faru ba, ku yi haƙuri. Inno, insha Allahu zan fitar da ku daga wajen nan, nan ba da daɗewa ba. Inno shiru ta yi domin ba ta da bakin magana. Nadama ta bayyana a fuskokinsu ita da Baffa. Kuka sosai take har sai da Ahmad ya matso kusa da ita, cikin sanyin muryarsa ya ce relax please. Shashshekar kuka kawai take yayin da Inno ta ce Binafa ba ki mana komai ba. Hasali ma mu ne muka cutar da ke muka raba ki da danginki. Don Allah ki yafe mana ko za mu samu sassauci a duniyarmu. Baffa ne ya karɓi maganar Inno ya ce Binta, ki yi haƙuri ki yafe mana domin na san har da haƙƙinki ke bibiyar mu. A da na so zuciyata amma yanzu na gane kuskure na, ki yi haƙuri. Mun san ba mu yi miki adalci ba a rayuwarki. Binafa katse shi ta cewar a'a Baffa, ni ma na san ban kyauta muku ba. Bai kamata a ce wannan ce sakayyar da zan muku ba a matsayinku na wanda suka raine ni. Don Allah ku yi haƙuri. Ahmad rintse ido kawai yayi ganin yadda Binafa ke kuka bilhaƙi. Da ido ya yi wa jami'an tsaron wajen da su tafi da su Baffa. Ba musu suka ba da umarnin su Baffa da su tafi. Binafa ganin tafiyar su Baffa ya sa ta durƙushewa a wajen ta fara rusar kukanta son ranta. Ƙaunar su Baffa da kuma tausayinsu a wannan halin da suke ne ya ƙara narkar mata da zuciya. Ahmad ganin ba ta da niyyar tashi ya sa shi durƙusawa ya riƙo mata hannayenta. Ba musu ta miƙe suka fara tafiya tamkar wacce ta sha kayan maye tana tangaɗi. A haka har suka ƙarasa wajen motarsa suka shiga suka tafi. Suka shiga suka kama hanyar zuwa gida. Direct gida Ahmad ya yi da Binafa yayin da suka ga Safwan a ƙofar gida. Ya tsaya ko me yake jira oho. Ganin motar Ahmad ya sa shi darawa tare da yin ƙayataccen murmushi. Tasowa ya daga inda yake ya zo suka gaisa da Ahmad yayin da ya rinƙa jifan Binafa da wani irin murmushi.
Wanda shi kaɗai ne ya san fassarar hakan. Abin ba ƙaramin ɗaure mata kai ya yi ba, amma sai ta basar ta shiga gida ta bar shi tsaye da Ahmad. Alhaji Modibo kallon ƙaninsa ya yi ya ce, dama maganar da nake so ne maka a kan ɗiyarka ce da ɗan wajena, ina so kawai a auren, in ya so sai ta ci gaba da karatunta. Murmushi takaici Alhaji Lukman ya ce, ai aure tsakanin Binafa da Safwan babu shi yaya. Domin Safwan ya yadda damarsa, yanzu haka na ba da umarnin a zo a nemi aurenta. Safwan kuma ya je can ya nemi wacce ta yi masa, Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Cikin tsantsar mamaki Alhaji Modibo ya ce, me kake nufi Lukman? Lukman ya ce, na san baka san komai ba yaya, don haka ka ƙyale ni da Safwan. Wallahi aurensa ba zai taɓa yiwuwa da Binafa ba, tunda ba shi da mutunci. Ran Alhaji Modibo ne ya ɓaci. Ya ce, ka san dai bana magana biyu, to bari in faɗa maka na san komai domin Safwan ya yi min bayanin komai. Ban yarda Binafa ta auri wani ba in ba Safwan ba, ka ji na faɗa maka. Ko da an kawo maka kuɗin sadakin Binafa ne, to ina mai shawartar ka ka yi gaggawar mayar musu. Alhaji Lukman ya buɗe baki zai yi magana kenan Alhaji Modibo ya dakatar da shi da hannunsa ya ce, na gama magana Lukman. Binafa ba ta da mijin da ya wuce Safwan. Ran Alhaji Lukman ne cikin tsananin ɓacin rai ya ce, Alhaji Modibo saurin dakatar da shi ya ce, ganin zai yi magana ran shi a ɓace, cikin sanyin murya ya ce, tun da nake da kai Lukman, baka taɓa yi min musu ba, don haka bana so a kan yaran nan ka fara yi min. Na yanke shawarar dawo da bikin nan da wata ɗaya za a yi tare da su Mahmud, don haka ka je ka yi shirye-shiryen biki. Lukman tausasa zuciyarsa ya fara yi sannan ya kalli yayan nashi ya ce, ka gafarce ni yaya. Domin na amsa wa iyalan marigayi Alhaji Yusha'u Mai Goro a kan su turo, ga shi Safwan ya je ya faɗa wa wata yarinya a kan zai turo magabatansa. Ya kake so na yi da waɗannan mutanen? Alhaji Modibo kallon Lukman ya yi na ɗan wasu daƙiƙai sannan ya ce, shi Safwan ɗin ne ya ce zai turo magabatansa gidan budurwarsa? Ya faɗa yana kafe Alhaji Lukman da ido saboda gano gaskiyar lamarin. Jinjina kai Lukman ya ce, tabbas yaya, domin mun yi magana da mahaifin yarinyar. Idan kuma kana tantama ka kira Safwan ɗin ka tambaye sa da kanka. Shiru ya na ɗan wani lokaci sannan ya numfasa ya ce, Lukman, ka san darajar alƙawari kuwa? To ka sani auren Binafa da Safwan babu fashi. Sai dai in dukkaninsu ne suka amsa da ba sa son auren. Amma idan ɗaya yana so ɗaya baya so, to ina mai tabbatar maka tabbas sai an ɗaura auren nan. Don haka ka tashi ka tafi kawai, domin na ga tsantsagwaron son da Safwan yake ma Binafa. Babu mamaki Binafa ce take so ta rusa mun komai, kuma zan same ta. Ya faɗa yana hura hanci saboda tsananin ɓacin rai. Lukman dawowa ya zauna ya ce, ko kaɗan babu ruwan Binafa, domin Binafa ba ta ma san me ke faruwa ba. Kar ka ɗauki haƙƙinta yaya, don Allah. Alhaji Modibo ya ce, shi kenan, tashi ka tafi. Alhaji Lukman yana fita Alhaji Modibo ya ɗauko wayarsa, nan take ya yi umarnin da Safwan da Binafa su zo falonsa. Cikin girmamawa Safwan ya amsa. Kallon Ahmad ya ce, ina zuwa, Daddy ke kira na, ka shigo ciki mana in ba damuwa. Ahmad haka kawai ya ji kiran da Alhaji Modibo yake ma Safwan ya sa gaban shi faɗuwa. Gashi ya ga sanda Uncle Lukman ya fito ran shi sam babu daɗi har da hararar Safwan ɗin. Kasa zama ya shiga cikin gidan, yana shiga ya ci karo da Binafa, ita ma tana ƙoƙarin shiga fat ɗin mahaifin nata. Cikin sauri-sauri ya isa gare ta ya ja ta wani ɗan lungu, hannunsa kan kafaɗarta ya ce, please ki faɗa mun wai me ke faruwa ne? Na ga yanzun Safwan ya shiga, ke ma na ga za ki shiga. Kallon ta ya ido cikin ido tare da sauke hannayensa ƙasa ya ce, don Allah, sai kuma ya shiru. Wani irin saƙo ya cilla mata cikin ƙwayar idonta, cikin muryarsa mai daɗi ya ce, Binafa, don Allah kar ki bari a raba ni da ke. Don Allah, in na rasa ki ban san a wane irin hali zan shiga ba. Binafa gyara bel ɗin kanta ta yi, ganin yana ƙoƙarin zamewa ta ce, ya Ahmad, don Allah ka rinƙa sakawa ranka cewar insha Allahu ni mallakinka ce. Kar ka damu, kamar yadda ko da yaushe zuciyata ke tunaninka. Haka ma yanzu zan shiga cikin ɗakin Daddy da ruhinka ne. In rinƙa gani ina matuƙar samun ƙwarin gwiwa. Ka sani gangar jikinka ce kawai a waje. Takunta ta fara yi cikin ƙasaita, ta waigo ta kalle ta ce, I love you, da wani irin salo. Ta faɗa kamar wadda sai da numfashin Ahmad ya ɗauke na wucin gadi. Murmushi kawai ya mata duk da hankalin shi ko kaɗan bai kwanta ba, yana kallon ta har ta shiga fat ɗin.
Ajiyar zuciya ya sauke ya nufi inda motarsa yake domin ya san idan ya tsaya jiran Binafa, ƙiris zuciyarsa za ta buga. Jiki a sanye ya tuƙa motarsa ya bar cikin gidan yana mai jin tausayin kansa. Binafa da Safwan ne durƙushe wajen Alhaji Modibo, kallon sa da kyau sannan ya dawo dubansa ga Safwan. Ya ce, da gaske ne kun yi magana da wata akan za ka turo magabatanka? Ya faɗa yana mai kallon Safwan ɗin. Safwan sosa ƙeya ya ce, Daddy, lokacin kafin a ga Binafa ne, kuma ni tun da aka ganta na manta da zancen yarinyar. Kallon shi da kyau yana nazari ya ce, to mahaifin yarinyar ya kira uncle ɗinku akan maganar da kuka yi da ita. Me yasa tun farko baka sanar da ita ba?
Kallon shi da kyau yana nazari ya ce, to mahaifin yarinyar ya kira uncle ɗinku akan maganar da kuka da ita. Me yasa tun farko baka sanar da ita ba? Kan Safwan a ƙasa ya ce, wallahi Daddy, sam na manta ne shi yasa, amma don Allah a yi min afuwa. Shiru Daddy ya ce, yanzu tsakanin ita da Binafa wa za ka aura? Safwan ya ce, Daddy, ni Binafa kawai nake so, don Allah. A ba mahaifin yarinyar haƙuri. Wani banzan kallo Binafa ta jefe shi da shi tare da taɓe bakinta, mai da kanta tai tana sauraron su. Daddy kallon Binafa ya fuskarsa ko kaɗan babu fara'a ya ce, ke ce kika turo min da uncle ɗinku ko? Ganin yanayin mahaifin nata ko kaɗan babu fara'a ya sa ta daburcewa da ce, Daddy, ni fa ban san me ke faruwa ba, ni dai na san Yaya Ahmad ya ce na yi muku magana yana so ya turo magabatansa. Daga nan kuma ni ban san komai ba. Saukar mari da ta ji a kuncinta ne ya sa ta kasa ƙarasa maganar da cikin tsananin fushi Modibo ya nuna ta da yatsa. Sai kuma ya kasa cewa uffan. Kau da kanshi gefe ya ce, tashi ki bani guri, kuma ki sani aure babu fashi tsakaninki da Safwan. Mutuniyar banza kawai da ita. Binafa tashi ta hannunta dafe da kuncinta ta bar ɗakin a zuciye. Safwan sauri ya zai bi ta, Alhaji Modibo ya ce, zauna. Kana ji na? Ka yi shiru da bakinka akan maganar auren nan, ko uncle ɗinku kar in sake in ji ka faɗa mishi, nan da sati 3 ka fara shirye-shirye. Na fasa wata ɗayan ma. Sosai Safwan ya ta mishi godiya, farin ciki kamar zai shiɗe. Fitowa ya cikin sauri sai kuma ya tsaya jin kukan Binafa da ya a wani korido na cikin gidan. Jiki ba ƙwari ya ƙarasa inda take ya ga kuka take yi. Haƙiƙan cikin sanyin murya Safwan ya ce, Binafa, don Allah. Kallon shi da idanuwanta wanda suka yi jajir saboda kuka ta ce, ya isa. Wallahi ko zan mutu ba zan aure ka ba. Kai, ko da an ɗaura mana aure wallahi sai dai na shekara da aurenka a kaina. Amma ba zan zauna a cikin gidan nan ba, guduwa zan yi. Ina mai shawartar ka tun wuri ka janye wannan maganar auren nan. Wallahi ba na ƙaunar zama da kai da aure. Tana gama faɗin hakan ta bar mishi wajen ta nufi bedroom ɗinta ta fara rera kuka mai ban tausayi. Wunin ranar Binafa ƙin cin komai ta yi. Daga Alhaji Modibo har Hajiya Hauwa babu wanda ya bi ta kanta domin fushi suke da ita. Hajiya Hauwa ce ta zo ƙofar ɗakinta ta fara bubbugawa da ƙarfi ta ce, wallahi idan baki buɗe ɗakin nan ba ranki zai yi matuƙar ɓaci. Dan ma kin samu zai taimake ki amma kike iskancin da kika ga dama, yana saurayi sabon jini zai bige da auren bazawara wacce aurenta babu adadi, to ki sani in har ina numfashi baki da mijin da ya wuce Safwan. Tana gama faɗar haka ta wuce fu ta tafi. Binafa wani irin kuka ta saki mai ban tausayi, miƙewa ta ta fara haɗa kayanta tana zub da hawaye. Tabbas ba za ta iya jurar waɗannan maganganun ba, gwanda ta kama kanta. Sai ta gama shirya komai tsaf ta koma ta zauna tana jiran ƙafa ta ɗauke daga gidan. Ta san inda dare ya yi mata. Hajiya Hauwa bayan ta koma ɗaki sai ta ga kalaman da ta faɗa mata bai dace ba. Ta san tabbas za ta ji babu daɗi, shiru tai tana tunani, ita ma har ga Allah tana so a ba ‘yarta abin da take so. Amma ya za ta yi da tsatstsauran ra'ayin mijinta, dole ita ma ta taya shi. Kwanciya tai tana mai jin tausayin ‘yarta. Binafa leƙa harabar gidan tai ta ga babu kowa. Cikin azama ta ɗauko trolley ɗinta ta bar cikin gidan. Direct gidan Uncle Lukman ta nufa, ganin babu kowa a falon ya sa ta nufar wani bedroom ɗin da babu kowa a cikinsa, kusa da ɗakin Lanika amma suna da ɗan tazara. Tana murɗe handle ɗin ta ci sa'a ɗakin a buɗe yake. Shiga ta yi ta ga ɗakin tsaf kamar ana kwana a cikinsa, zama ta yi ta jera kayanta a cikin wardrobe. Fita ta yi daga ɗakin ta nufi kicin, tana zuwa ta ga an gama abinci an ajiye shi. Wata ‘yar madaidaiciyar kula ta ɗauko ta cika ta da abinci, sannan ta ɗauki flask ta zuba tafasasshen ruwan zafi tare da ɗiban kayan tea mai yawan gaske, sai bread da ta ɗauki guda ɗaya kasancewar yana da girma. Nan ta kwasa ta kai ɗakin da Da ta tare. Tana gama kwashe kayan ta saka ma ƙofar ta key ta kwanta zuciyarta sam babu daɗi. Umma jin motsi a kicin ya sa ta saukowa ta fara faɗin waye. Tana shiga ta ga an ɗiba abinci. Haka zalika kayan tea ma haka. Tsoro ne ya kama ta ya sa ta barin kicin ɗin da sauri ta kira Uncle Lukman. Shi ma abin ya ba shi mamaki sosai amma sai ya dake. Ga kuma ƙofar falo a ƙulle kamar yadda suka rufe ta. Uncle Lukman ne ya ce babu mamaki Lanika ce ta zuba abincin nan. Umma ta ce wata Lanika ita da abinci bai dame ta ba. Da ma Safwan yana nan ne da sai ka ci haka. Murmushi Lukman ne ya ce ɗauko kayan abincin ki jera mana a dining. Umma zaro ido ta ce wallahi uncle ba zan ci abincin nan ba, na haƙura. Dariya abin ya bashi ya shiga ɗauko abincin. Yana ajiyewa wayarsa ta fara ringing, yana dubawa ya ga Safwan ne. Kin ɗauka ya ci gaba da abin da yake yi. Wayar Umma ce ta fara ruri, ita ma tana dubawa ta ga Hajiya Hauwa ce. Ɗauka ta tare da yin sallama. Jin muryar ta wata iri ce ya sa ta tambayar ko lafiya? Hajiya Hauwa sassauta muryar ta ce Binafa ta zo kuwa? Cike da mamaki ta ce a'a, Allah ya sa lafiya. Hajiya Hauwa ta ce kafin magariba fa tana cikin gidan nan, amma yanzu na duba ɗakinta babu komai a ɗakinta, ta kwashe. Salati Umma kawai take cike da tashin hankali ta ce bata zo nan ba. Wani abu aka yi mata a gidan? Hajiya Hauwa ta ce ki bari kawai, bari na kira mai martaba na ji ko ta je can. Katse kiran ta yarinta na faman yin rawa tana tunanin kar ta kira ta ji an ce bata je ba. Da ƙyar ta samu ƙwarin gwiwar kira, tana kira kalmar ita ce bata zo ba. Alhaji Modibbo kallon matarsa ya duk da shi ma abin na cin sa ya ce ki ƙyale ta. Duk inda ta je za ma ta dawo ne, kuma aure babu fashi, na haka kar ki wani damu kanki. Uncle Lukman kallon matarsa yana cin abinci ya ce me ya faru? Umma cike da alhini ta ce ka ji Binafa ce ta bar gidan. Alhaji Lukman ya ce Allah ya kyauta, ya ci gaba da cin abincinsa. Umma ganin bai damu ba ya sa ta yi mishi kallon tuhuma ta ce ko ka san inda ta je? Ajiye spoon ɗin hannunsa ya ce ta yaya zan sani? Kin san fa tun la'asar da na shigo ban fita ba, ta yaya? Shiru ta can kuma ta numfasa ta ce haka ne kuma yanzu ai zama bai gama ba, kamata ya yi mu je can gidan. Tashi Uncle Lukman ya ce sai zuwa gobe, ni yanzu bacci nake ji. Room ɗinsa ya nufa, ita kuma ta tashi ta gyaggyara wajen, ita ma ta tafi nata room ɗin don kintsawa. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.